Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya. Yadda muke karanta muku labarin Cin Amanar Ruhi, wallafar Hassana ɗan Larabawa, wanda wata baiwar Allah da ƙasar Saudiya ta ɗauki nauyin kawo muku. Wani irin murmushi ne ya subucewa Hajiyar su Zulaiha, ta daga hannayenta sama tana godiya ga Allah, tana faɗin, "Allah, na gode maka da ka nuna min wannan rana a duniya da raina ban mutu ba, ko yanzu na mutu burina ya cika. Domin ka ɗanɗana baƙin cikin da muka ɗanɗana, Anwar. Kullum addu'a ta ita ce Allah ya yi maka abin da ka yi mana. Hakika Allah mai hikima ne, kuma duk wayo da dabarar mutum ba zai kauce wa kamun Allah ba. Don haka a yau na yafe maka Anwar, laifinka yawon ku a gare ni. Da ni da Zulaiha da bata raye duk mun yafe maka, wannan sai ya zama izina a gare ka da 'yan baya masu tasowa." Tsananin farin cikin da ya ji tamkar an saka shi a aljanna. Ya riƙa godiya, ga hawaye na zuba, yana ta addu'a ga Zulaiha. Bai bar Kaduna ba sai da ya taimaka wa Hajiya da kuɗaɗe masu yawa, saboda ya fuskanci tana cikin matsanancin rayuwa da talauci sosai. Haka nan ya kai ta asibiti domin a duba idanuwanta, sannan ya bada kuɗi da yawa don a yi rijiyar burtsatsai, sadakatar jariya ga Zulaiha. Sosai Hajiyar Zulaiha ta riƙa godiya tana kuka da hawaye. Kwanansa 3 a Kaduna ya kammala komai, daga nan ya yi shirin tafiya birnin Kebbi wurin Siddiƙa. Ya ɗaga kwalin tsohon kaset ɗinta wanda zai yi amfani da shi wajen neman ta idan ya sauka a garin. Ba shi da wata hanya ta neman ta bayan wannan. Abin da yake jin daɗi shine ya san sunan ƙaramar hukumar da take, domin ta taɓa bashi labari kuma bai manta ba. Fatansa dai Allah ya bashi nasara da sa a tafiyar. Ya sha wahala sosai a jihar Kebbi kafin ya samu wanda ya san gidan kakannin Siddiƙa, bayan ya yi amfani da hoton fuskarta da ke jikin kwalin tsohon kaset ɗin da ya taho da shi. A lokacin kwanansa 2 a garin, ya sauka a wani hotel ne, a nan ya kwana 2 yana yawon neman Siddiƙar, shine da ƙyar ya samu wanda ya ce ya san gidan kakarta. Ai kuwa ya ji daɗi sosai, suka nufi gidan domin ya raka shi. Kana ganin gidan zaka saka shi cikin jerin masu rufin asiri, ma'ana shi ba na talakawa ba kuma ba na masu kuɗi ba. A ƙofar gidan suka tsaya, mutumin da ya rako shi ya dube shi ya ce, "To malam, ga gidan nan na rako ka, ni na gama aiki na zan juya." Anwar ya gyaɗa kai ya yi murmushi ya ce, "Haka ne, na gode sosai domin ka taimaka min. Yanzu ya za a yi na samu ganin mutanen gidan kenan?" Mutumin ya yi kasake sannan ya kaɗa kai ya ce, "Ina zuwa." Ya nufi bakin ƙofar gidan ya leƙa kansa zauren, ya buɗe murya ya kwarara sallama. Daga can cikin gida aka amsa sallamar da faɗin, "Wane ne?" Shi ma ya amsa da faɗin, "Baƙo ne." "To ana zuwa." Abin da aka ce masa kenan, ya baro ƙofar gidan ya dawo inda Anwar yake tsaye ya faɗa masa abin da aka ce. Anwar ya ji daɗi sosai, ya zaro kuɗaɗe masu yawa ya bashi, nan da nan ya karɓe yana ta godiya da alamun yana cikin buƙatar kuɗin dama. Ya yi masa sallama ya tafi ya bar shi tsaye a ƙofar gidan. Wucewar mintuna 3, Anwar ya ji ana magana a bayansa, "Malam, kai ne kake yin sallama?" Ya waiwaya a hankali, karab sai idanuwansa suka fada cikin na Saddiƙa. Ta yi baya da sauri ta dafe bango kamar za ta faɗi, saboda mamaki da tsananin tsoron ganin Anwar ya bayyana a fuskarta. Ta fara nuna shi da hannunta, bakinta na rawa ta ambaci sunansa. "Anwar, kai ne? Koko idanuwana ne suke yi min gizo?" Ya matsa sosai yana kallon yadda Saddiƙa ta koma kamar ba ita ba. Duk ta yankwane, tsufa ya bayyana mararan a jikinta. Allah sarki, kamar ba ita ce Saddiƙa 'yar gayo mai kyau da ado ba. Har ya ƙarasa gabanta, kallonsa take yi idanuwa a waje. Ya yi murmushi yana kallon ta yi magana da cewa, "Ni ne Saddiƙa, Anwar kike gani a gabanki." Nan da nan fuskarta ta sauya, idanuwanta suka cicciko da hawayen da ya wanke mata fuska. Cikin raunin murya ta ce, "Me ya kawo ka wajena? Daman zaka tuna da ni a rayuwarka bayan tozarcin da ka yi min tsawon shekaru?" Shi ma hawayen ne ya zubo masa, ya kalle ta ya ce, "Ki yi haƙuri Saddiƙa, na san na zalunce ki, don Allah ki yafe min, domin haƙƙinki ba zai taɓa barin rayuwa ta sakat ba, ki yafe min don Allah." Kai tsaye ta amsa masa cikin kuka, "Anya zan iya yafe maka kuwa? Gaskiya ba zan yafe maka cutar da ni da kai ba Anwar. Domin kusan dalilin tafiya ta wajenka na rasa mahaifana saboda baƙin ciki, kai kuma da na je wurin naka kai ma ka ƙunsa min wani baƙin cikin da ya kusa ruguza rayuwata." Katse ta yayi ya zube a gabanta cikin hawaye ya ɗaga hannaye yana roƙonta magiya. "Kar ki tuna baya Saddiƙa, tunda kika ga na zo da kaina neman afuwarki bayan shekarun nan na yi nadama ne, kuma ni da kaina na san na cuce ki na zalunce ki, amma Allah bai bar ni ba Saddiƙa. Duk wani zalunci da cin amana da na yi miki ya dawo kaina, ba ke kaɗai na zalunta ba, akwai mutane da yawa da na aikata musu abin da na aikata miki, kuma na ga ishara a rayuwata, domin har yanzu a cikin ganin sakayyar Ubangiji nake.
Yana durƙushe a gabanta cikin rauni da neman taimako. Ita kam kuka take yi tamkar ranta zai fita, tana jingine a jikin zauren gidansu har ya kammala. Ta ɗago kanta ta dube shi idanuwa jajir. Ta sharce hawayen fuskarta, sannan ta yi murmushin takaici ta ce, "Ni ma Allah ya gwada min sakayyar abin da na aikata, domin na gudu na bar iyayena saboda na haɗu da kai, sai gashi ka yaudare ni, ban samu abin da nake so ba. A lokacin da na dawo, na tarar iyayena baƙin cikin guduwa ta ya zama ajalinsu, duk sun mutu. Dawowa ta ya sa mutane suka tsangwame ni, kowa baya so na, baya son gani na. Sai wajen kakata na dawo da zama, wadda ita ma ba ta da wata isasshiyar lafiya sosai. Tun bayan wani baƙin ciki da ya shiga zuciyarta na rashin ƙaninta da matarsa da ta yi. Haka muke zaune da daɗi babu daɗi. Bayan auren da ya tabbatar ban kai budurci na ba, ya lakaɗa min duka ya koro ni gida da takardar saki uku. Na shiga tashin hankali sosai da rashin nutsuwa. Idan na zauna haka zan ta kuka ina tsine maka. Wata rana kuma na yi ta tunanin ni ce mai babban laifi da na guje wa iyayena na tafi neman ka don ka aure ni, kuma ni ce mai laifi da na kai kaina wajenka a cikin dare da sunan mai hira. Ni ce na zubar da mutunci na har ka samu nasarar keta min haddi. Duk da haka kullum addu'a ta Allah ya saka min cutar da ka yi min. Na daɗe ban kuma samun mijin aure ba, sai daga baya na samu. A yanzu ina zaune a gidan mijina amma ban taɓa haihuwa ba. Kullum addu'a ta Allah ya yafe min laifin da na yi wa iyayena. Dan shi ne musabbabin da ya sa Allah ya jarrabe ni a rayuwa. A yanzu haka dai ina zaune lafiya da mijina da kishiyoyina guda biyu da tarin 'ya'ya. Amma ni ba da ɗako guda ɗaya kamar kai. Yanzu ma da ka ganni a nan, kakata ce ba ta lafiya, shi yasa na zo don na kula da ita, domin ba ta da kowa sai ni, bisa yarjewar mijina. Anwar ya jinjina labarin Siddiƙa kamar yadda ta jinjina nasa. A nan dukkaninsu suka yafi juna, suna kukan yadda rayuwa ta yi da su. Lallai ya kamata mutanen duniya su hankalta da ita, domin rayuwa ba ta da tabbas. A nan Anwar ya buƙaci su shiga gidan domin ya duba jikin kakarta. Saddiƙa ta wuce gaba yana binta a baya har cikin gidan. Ta ɗaga labulen ɗakin ta shiga da sallama. Sannan ta waiwayo ta dube shi ta ce, "Shigo mana." Ya shigo a lokacin da take zama a gefen tsohuwar tana niyyar ɗago ta da kwanciyar da take. Cikin sanyin murya ta ce, "Inna, tashi, mun yi baƙo ya zo duba ki." Tsohuwar ta ɗan buɗe idanuwanta kaɗan ta yi magana a hankali tana tari. "Saddiƙa, ko dai Sani da Amina ne suka zo?" Saddiƙa ta girgiza kai fuskarta da damuwa ta ce, "A'a inna, ba su ba ne, don Allah ki daina yawan maganar su ko don ki samu salama a zuciyarki." Ta girgiza kai tana jingina da jikin Saddiƙar tana nishi da kyar. "Ganin Sani da Amina shine samun salamar ruhi na, Saddiƙa. Allah ya nuna min su kafin mutuwa ta riske ni." Anwar ya ɗaga kana ya dubi tsohuwar nan ya gaishe ta. Saura ƙiris ƙirjinsa ya faɗo ƙasa saboda razana da ya yi. Babu abin da ya bambanta fuskar tsohuwar nan da fuskar Asiya, idan ma akwai bambanci ba zai wuce na tsufan da ke fuskar tsohuwar ba, ita kuma Asiya bata kai ta tsufa ba. Ya saki baki galala yana kallonta. Mamaki yake sosai na tsananin kamar da ya gani. Anya kuwa wannan tsohuwar ba ta da alaka da Asiya? Abin da zuciyarsa ke ambata kenan. Sai da ya ga Siddiƙa ta kalle shi sannan ya hanzarin dawowa hayyacinsa. Da sauri ya gaida tsohuwar nan ya yi mata sannu. Ta amsa masa tana ɗan tarin tsufa. Siddiƙa ta mayar da ita ta kwantar. Tsohuwar nan idanuwanta akan Anwar ta yi magana murya tana rawa. "Bawan Allah, dan Allah ka nemo min Sani da Aminatu, kaji? Kullum ina roƙon Saddiƙa ta nemo min su amma ta ƙi." Ya kalli Saddiƙar idanuwansa da alamun tambaya, sai ta girgiza kai ta yi murmushin takaici ta ce, "Tashi mu je Anwar, in dai in nace irin wannan zantukan za ta yi ta yi maka." Ya kuma kallon tsohuwar ya ga hawaye a idanuwanta, sai ya ji tausayinta ya rufe shi. Ya girgiza kai ya miƙe ya fito daga ɗakin zuwa zauren gidan. Saddiƙa na biye da shi a baya. Suna fitowa ya kalli Saddiƙa ya tambaye ta abin da ya tsaya masa a zuciya. "Saddiƙa, su wane ne Sani da Amina?" Ta ɗan yi murmushi ta ce, "Sani ƙanin inna ne, Aminatu kuma matar Sanin ce." Ya ƙara tambayar ta yana kallonta. "To ina suka tafi take neman su haka?" Ta sauke ajiyar zuciya sannan ta fara bashi labari, "Kamar yadda na faɗa maka, Sani ƙanin inna ne, kasancewar iyayensu sun rasu tun Sani yana yaro, sai inna ta riƙe shi a hannunta kamar ita ce ta haife shi. Inna ita ce ta haifi mahaifina. Bayan da Sani ya girma ya nemi auren Amina, sai inna ta ce ba zai auri Amina ba, diyar ƙawarta zai aura. Sani ya shiga tashin hankali mara misaltuwa. Ya riƙa roƙonta amma ta ƙi amincewa. Kullum masifa da bala'i take masa, shi kuma yana masifar son Aminatu kamar zai mutu. Hakan yasa ya je wajen mai gari a wancan lokacin ya kai ƙarar yayar tasa akan mai gari ya lallashe ta don ta bari ya auri Aminatu. Haka mai gari ya kirawo inna ya lallaɓa ta da nasiha da wa'azi akan ta amince a yi auren, babu yanda za ta yi, tilasta amince.
Ashe ba da zuciya ɗaya ta yarda ba. Ta kullaci Sani da Aminatu. Bayan biki, Aminatu ta tare a gidan Inna, ta ba su ɗaki ƙwaya ɗaya tal saboda Sani ba shi da hali. Ashe da gayya ta ba su ɗakin saboda ta azabtar da su ne, musamman ma Aminatu. Tsangwama, kyara, wulaƙanci da tozarci babu wanda Inna ba ta yi wa Aminatu. Sai dai ta shiga ɗaki ta yi ta kuka, sai Sani ke rarrashinta da ba ta haƙuri. Zama ya ƙi daɗi saboda takurar Inna da ta yi yawa, har dukan Amina take yi. Wata rana da dare Sani da Amina suka haɗa kayan suka gudu daga garin, ba a san inda suka nufa ba. Hakan ya ƙara tunzura zuciyar Inna, ta yi fushi mai tsanani da su. Sai bayan wasu shekaru sannan Sani da Aminatu suka zo garin, lokacin har sun haifi ɗiyarsu mace. A lokacin kuma har Inna ta yi wa mahaifina aure, har mahaifiyata tana da ciki. Zuwan su garin, Inna ta yi musu fata-fata ta kore su, sai a gidan mahaifina suka kwana. Washe gari Inna da kanta ta je ta fatattake su, ta kore su daga gidan ɗanta. Sani yana kuka yana ba ta haƙuri, amma ta ƙi sauraron sa. Haka suka haƙura suka tafi suna kuka shi da Aminatu. Bayan wannan zuwan da suka yi, sun yi zuwa kusan uku, amma har lokacin Inna ta ƙi amincewa da su. Zuwansu na ƙarshe babu irin kuka da magiyar da Sani bai mata ba, amma ta ƙi sauraron su. Ya yi mata albishir da cewa ‘yar da ya haifa ma sunanta ya saka. Amma duk da haka ta ƙi amincewa da su. Daga wannan zuwan su Sani ba su ƙara zuwa ba har yanzu. A lokacin ne kuma nadama mai ƙarfi ta shiga jikin Inna, ta fara neman Sani da Aminatu domin ta nemi afuwar su. Kullum kuka take yi da dana sanin abin da ta yi musu. A dalilin hakan har lalura ta shige ta. A yanzu da ta tsufa ba ta da buri illa ganin Sani da Aminatu kafin ta mutu. Wannan labarin nima Inna ce da kanta ta bani shi a lokacin da ta yi nadama. Saddiqa ta sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi bayan ta kammala, sannan ta ce, wannan shine labarin Sani da Aminatu da ambaton sunansu da kaji tana yi, kamar har yanzu son ganin su take yi, gashi ba mu san inda za mu gansu ba. Kirjin Anwar ne yayi tsananin bugawa da jin wannan labari, idanuwansa akan fuskar Saddiqa ya laluba ya samo sadar da yake ganin ta cancanta ya yi mata tambaya akan labarin da ta bashi. Yaya sunan Inna na gaskiya? Sunanta Asiya. Saddiqa ta amsa masa. Ya limshe idanuwa, farin ciki ya sauka a zuciyarsa a bisa labarin da ya ji a bakin Saddiqa da kuma wanda ya taba ji a bakin Halima da daɗewa akan tarihin rayuwar Asiya. Idan hasashen da yake yi ya zamo daidai, to tabbas Asiya ita ce diyar Sani da Aminatu. Alhamdulillah, haka Anwar ya ambata cikin farin ciki mara misali. Saddiqa ta dube shi da mamaki ta ce, kamar yanayinka ya nuna min farin ciki kake yi da jin wannan labarin. Fuskarsa cike da walwala ya amsa, Saddiqa, kin san an ce tafiya mabuɗin ilimi. Lallai kam a wannan tafiya tawa na haɗu da wani babban ilimi mai girma. Ta yi kasaƙe tana duban Anwar ɗin kafin ta samu abin faɗa. Wani ilimi ka ci karo da shi kenan, Anwar? Ya amsa mata kai tsaye bakinsa a washe. Ilimin gano wa Asiya asalin ta mana. Ta yi fari da ido da alamun neman ƙarin bayani. Bakin Anwar ya subuce ya fara warware mata wacece Asiya da asalinta. Tana kammala ji kawai sai ya nemi Saddiƙa ya rasa a gabansa. Ashe kafin ya ankara ta sheƙa cikin gida da mugun gudu don kai wa Inna rahoto mai daɗi da kuma rahoto mai ɗaci na mutuwar Sani da Asiya. Limshe idanuwansa ya yi, ya zame a zauren, ya tsugunna a ƙasa yana mannewa da bangon zauren. Hango farin cikin da Asiya za ta riski kanta kawai yake yi. Kusan minti 20 sannan Siddiƙa ta sake bayyana a zauren tana riƙe da Inna, wadda jin labarin da Siddiƙa ta kai mata ya sa ta samun ƙwarin jiki ta miƙe da ƙafafuwanta. Inna ta riƙe Anwar gam ta fashe da kuka sosai. Tana kukan mutuwar Saninta da Aminatu da nadamar abin da ta aikata musu. Ta riƙa jan hannun Anwar tana faɗin, a yanzu ba sai an jima ba, ka kai ni daga takwarata Asiya, don Allah bawan Allah ka taimake ni kamar yadda Allah ya taimake ka. Kar ka bari na sake kwana ɗaya a garin nan ba tare da ka haɗa fuska ta da ta jinin ɗan uwana Sani ba. Yadda tsohuwar nan ta gigice, tilas suka fara ƙoƙarin tahowa Kano ba tare da wani shiri ba. Da ƙyar ta amince aka tsaya neman izinin mijin Saddiƙa akan tafiyar da ita. Daga nan suka kamo hanyar Kano, zuciyoyinsu cike da farin ciki. Shigar dare suka yi wa Kano, kuma ba su nufi ko ina ba sai gidan Anwar. Baba mai gadi yana buɗe gate bai tsaya rufewa ba, ya falla cikin gida don kai musu rahoton dawowar Anwar. Domin tun da ya tafi hankalinsa a tashe yake, don ya kashe wayoyinsa, ya fi son ya mayar da hankalinsa akan abin da ya fitar da shi, shi yasa kowa ya baya yi da su. Rigirgen fitowa suka riƙa yi daga cikin gidan don tarbar Anwar. Amma a lokacin da Anwar ɗin ya fito daga mota sai ya ƙi kallon siyasar, burin idanuwansa ganin Asiya kawai. Haka ya riƙa wuce yaran har ya dangana da gaban Asiya da take bayansa a tsaye, fuskar ta ɗauke da matsanancin farin cikin dawowarsa, duk da kanta a sunkuye yake tana wasa da yatsun hannunta. Har gabanta ya je ya tsaya ya kamo hannunta ya girgiza.
Fuskarsa ɗauke da murmushi sosai, muryarsa ɗauke da shauƙi yayi magana, "Asiya ta amana ta." Duka yaran suka waiwaya suna kallon su, yayin da kunya ta kama Asiya ta ƙara dukar da kanta ƙasa sosai. Anwar ya sa hannu ya ɗago haɓarta ya ƙura mata ido ya ce, "A tafiyata na sami ilimin gano miki asalinki da danginki Asiya, ke ma kina son gani ko?" Sakin baki ta yi tana kallon sa, sai ya juya ya ɗaga murya ya ce, "Saddiƙa, fito da inna domin ta ga Asiyarta." Ƙofar motar ta fara buɗewa a lokacin da Siddiƙa take ƙoƙarin fito da inna. Kowa ya zuba wa inna idanuwa da mamakin ganin matsananciyar kamarta da Asiya. Asiya kam ware idanuwanta ta yi sosai tana kallon fuskar inna tamkar fuskar mahaifinta. Kawai sai gani suka yi idanuwanta na limshewa, daga ƙarshe ta faɗo ƙirjin Anwar a sume. Bayan farfadowarta, kuka ta saka ta kankame inna a jikinta, tsohuwar ma kuka take yi sosai, tana jin daɗin ganin jinin Sani kafin ta bar duniya. Da ƙyar suka saki juna, sannan Anwar ya nuna mata Saddiƙa ya ce, "Ga Saddiƙa nan, tana daga cikin mutanen da na je neman yafiyarsu, kuma ita ma 'yar uwa ce a gare ki, domin jika take a gurin inna." Asiya ta girgiza kai tana jinjina buwayar Ubangiji, wane ne ya isa ya yi mata hakan in ba shi ba? Ba taɓa tunanin za ta yi aure ko ta gano asalinta da danginta ba. Sai gashi Ubangiji ya nufe ta da auren da kuma gano dangin nata a lokaci guda. Ita kuwa me za ta ce wa Allah banda godiya? Su kansu yaran cikin farin ciki suke ganin yau asalin Anta Asiyar su ya bayyana, sun sani za ta samu farin ciki mai yawa, kuma daman fatan su kenan. A daren ranar babu wanda ya samu bacci tsakanin Inna da Asiya da kuma Siddiqa, sai hira suke yi da labarin lokacin baya akan abubuwan da suka faru. Matsanancin kuka Inna ta riƙa yi tana roƙon gafarar Asiya a madadin iyayenta. Asiya da kanta ta riƙa rarrashin Inna tana ce mata babu komai, dukkan abin da ya faru ya wuce. Daman kaddarar mutum ba ta wuce shi a rayuwa, kuma tuni Allah ya kaddara cewa hakan zai faru. Washe gari da safe, Anwar ya sa Amir ya kirawo masa Asiya har ɗakinsa, kamar ba za ta je ba saboda kunyar da take ji, sai da Siddiƙa ta saka baki tana ta yi mata shakiyanci sannan ta iya miƙewa ta tafi. Daman tsaf take da wankanta da kwalliyarta, sai kamshi take yi. Yana tsaye daga shi sai singlet da gajeren wando, ta yi sallama ta shiga. Tsayawa ta yi a bakin ƙofar, ta kasa karasawa, ƙirjinta na bugawa sosai. Ya waiwayo yana ƙare mata kallo, sannan ya girgiza kai ya tako a hankali zuwa gabanta. Ya yi murmushi ya ambaci sunanta da wani irin murya kamar ba tasa ba. "Asiya amanata." Ta ɗago kai ta kalle shi kafin ta kawar da kanta tana ɗan murmushi. A hankali ya matsa kusa da ita ya ɗora kansa a kafaɗarta yana limshe idanu da shakar kamshin jikinta. Nan da nan jikinta ya fara rawa kamar za ta faɗi. Ya yi amfani da wannan damar wajen kanainaye ta yana sakin ajiyar zuciya a jejjere. Janta ya yi zuwa bakin gadon ɗakin ya zauna, sannan ya zaunar da ita a kusa da shi. Duk ta dururuce ta kasa sakewa sai mutsu-mutsu take yi, idanuwanta cike da hawaye. Ya sa idanuwansa a cikin nata ya haske ta da murmushi. Ya ce, "Kin kasa sakin jiki da mijinki ko Asiya, me yasa haka ne?" Hawaye ne ya silalo mata har ya gangaro kan hannunsa, ya bi hawayen da kallo sannan ya mayar da idanuwansa kan fuskarta. Cikin kasalalliyar murya ya ce, "Me yasa kike kuka? Ba kya so na ko?" Ta girgiza kai a hankali, muryar tana rawa ta ce, "Anta Halima." Rinsa idanuwansa ya yi saboda ta tuna masa da Halimansa, Allah sarki rayuwa. Sai ya ji shi ma rauni ya mamaye ruhinsa. A hankali ya kifa kai a jikinta, hawaye yana ƙoƙarin fitowa daga idanuwansa. Muryarsa ba ta fita sosai ya fara magana da cewa, "Kiran ki na yi domin mu yi shawara. Asiya, ina son marigayiya Halima, haka nan ina girmama bukatunta, kuma ita ce ta buƙaci ki zamo mata a gare ni. A yanzu kin zama matata bisa jagorancin Yasir akan lamarin. Na yi wani tunani Asiya, idan aka zauna aka yi nazari za a ga cewa kamar ban yi miki adalci ba idan na zama miji a gare ki. Bayan rashin soyayya ta da ke zuciyarki, abin da za a duba na gaba shine ni bana haihuwa kuma ba zan taɓa haihuwa ba. Kaddara ta kenan a rayuwa, ke kuma ko babu komai zaki so ki haihu ko dan ki ga 'ya'yanki da idanuwanki, ki samu masu yi miki addu'a bayan babu ranki a duniya. Shi yasa nake ganin zamana da ke kamar cutarwa ne a gare ki. Shine na kirawo ki domin mu yanke hukuncin abin da ya kamata mu zartar wanda ba zai zama cutarwa a gare ki ba. Yayi shiru yana sauraron amsar ta. Shiru bata ce komai ba har wucewar wasu mintuna, ya ɗago kai yana kallon fuskar ta. Da sauri ta sunguyar da kanta ƙasa, hawaye na zuba daga idanuwanta, sannan ta fara magana da cewa, "Kamar kai nake, ni ma ina girmama buƙatun Anta Halima, shi yasa na amince da buƙatar ruhinta.
Baban Yasir, ni ba zan butulce wa Allah da ya bani kai a matsayin miji ba, domin ban sa ran zan yi aure a duniya ba. Kwatsam sai gashi Allah ya nufa. Batun haihuwa kuma, aini na gama haihuwa tunda Allah ya bani Yasir, Aslam, Mukarram da kuma Amir a rayuwata. Duk da ba ni ce na haife su ba, amma ina yi musu kallon ‘'ya'yana na cikina ne, kuma na san ko bana raye ba za su manta da ni ba, za su riƙa tunawa da ni suna min addu'a. Sai kuma batun soyayya da kai, ta ɗan yi shiru ta sauke numfashi kaɗan, sannan ta ci gaba da cewa ita zuciya Allah ya halicce ta ne don ɓoye abin da ke cikinta ga sauran mutane. Babu mai sanin abin da ke cikinta daga mai ita sai ubangijin da ya halicce ta. Sai dai mutum ya yi hasashen abin da ke zuciyar wani. A yanzu ba lallai ka hasasho me ke cikin tawa zuciyar ba, amma kila nan gaba aikina da motsina zuwa kalaman bakina za su saita maka hanyar hasashe har ma fahimtar abin da ke cikin tawa zuciyar. Anwar ya saki marmashi ya ce, sau da yawa a lokutan baya Halima na tana gaya min ke ɗin mai hankali ce da kuma tauhidi. Ban taɓa riƙe abin a zuciyata na dube ki da siffofin ba. Ashe wani lokacin sai ka kusanci mutum ka zauna da shi sannan kake gane nagartattun halayensa. Asiya, ko iya haka kalaman bakin ki suka tsaya sun haska min abin da ke cikin kyakkyawar zuciyarki. Abin da zan ce shine Allah ya ba mu zaman lafiya a rayuwar aurenmu ya kuma kaɗe mana dukkan wata fitina. Ta amsa da amin tana ɗan marmashin da yake ƙara wa fuskar ta kyawu. Anwar ya yi ta kallon ta kamar ba zai bari ba. Yana jin farin ciki mara misaltuwa har ta ɗago kanta tana dubansa, ganin kallon da yake mata sai ta yi saurin kife fuskarta a kafaɗarsa. Tana sakin ajiyar zuciya, ya rungume ta a jikinsa cikin shaƙiyancin murya ya fara magana da faɗin: Mun warware magana ta farko, magana ta biyu ita ce ina son inna ta ci gaba da zama tare da mu saboda can babu wani takamaiman mai kulawa da ita sai Saddiqa. Ita kuma kin ga tana da aure, balle mijinta ya jure tafiyar ta kullum zuwa kulawa da inna. Duk da cewa akwai 'yan uwa da dama, amma yanzu zumunci ya ɓaci, ba lallai a samu mai kulawa da itan ba. Ina ganin nan da kwana 2 za mu shirya tafiya Kebbi domin mu mayar da Saddiqa gidanta, ke kuma ki gano sauran danginki, musamman dangin mahaifiyarki. Sannan inna ta yi sallama da mutane domin ta biyo mu ta dawo nan ta ci gaba da zama da mu. Ina ganin hakan zai fi dacewa, ko ya kika gani Asiya ta amana ta? Daɗi ne ya kwarara a zuciyar Asiya, ta raka godiya tana goge hawayen farin ciki a jikinsa. Shi ma ya ji daɗi sosai saboda murnar da ya ga tana yi. Da hanzari ya fara gwada mata murna da farin cikin da yake ciki. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a